Ita ce riya. Shirka ƙarama ita ce riya ko ita ce sum'a. Abu guda biyu ne, akwai riya, akwai kuma sum'a. Riya ita ce abin da mutum zai yi domin ido ya gani ya yaba. Sum'a kuma ita ce maganar da mutum zai yi domin kunnuwa su saurara su yaba. To duk wanda mutum ya daga cikin waɗannan guda biyu, abin da ya ake ba da lada. Idan na aiki ne ya yi domin a gani ba domin Allah ba, ba zai samu lada ba. Idan na sauraro ne a kunnuwa ya yi domin mutane su ji su yaba, ba zai samu lada ba. A musulunci, sharaɗin ba da lada akan kowane aiki da Allah subhanahu ta'ala ya ce a yi, damar riya da sum'a suna bayyana ne akan aikin da Allah ne ya ce a yi. Idan Allah ya ce ga wani aiki ka yi zai baka lada, ko ga wani aiki ka yi zai kankare maka zunubai, to sai ka tashi yin wannan aikin amma baka yi domin Allah ya gani ba, ka tashi yin wannan aikin baka yi domin Allah ya saurare ka ba, sai ka yi saboda mutane. To shine ake maganan ka aikata riya ko ka aikata sum'a. Amma daman aikin da ka yi saboda mutane, wannan daman daban ne, saboda mutane ne. Ɗan uwa masu girma, duk aikin da za ka yi a musulunci yana da sharuɗai guda uku. Ba a samun lada akan kowane aiki na musulunci sai an cika sharaɗi guda uku. Sharaɗi na farko shine, malamai suka ce, an yakuna al'amalu ma'amuran bihi shar'an, ya zamanto aikin da mutum zai yi din shari'a ce ta ba da umarnin a yi shi, ma'anan ba bid'a ba ce, ba mutum ne ya kirkiro ba, a'a, Allah ne subhanahu wata'ala ya tabbata Allah ne ya ce a yi, ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne ya ce a yi. Akan wannan ne hadisi ya zo daga sai da Aisha mai ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya da ita, wato Annabi su sama yana cewa wanda ya aikata wani aiki, wato wanda ba mu muka umurce shi ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutum yana aikata wani aiki ba Allah ne ya ce a yi ba, ba manzan Allah sama ne ya ce a yi ba, ya ce fahuwa raddun, za a maida masa aikinsa, ma'ana ba zai samu ladan wannan aikin ba. A wani hadisi ne yake cewa man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wanda ya kirkiro, kun ga bid'a kenan, ya kirkiro wani aiki wanda aikin ba Allah ne ya ce ayi ba, ba manzan Allah sama ne ya ce ayi ba, sai ya aikata kuma yana tsammanin lada, a ba zai samu lada ba, ba za a karɓa ba, za a maida masa aikinsa. Haka idan kuma mutum ya yi aikin da Allah ne ya ce a yi, ya yi aikin da manzan Allah sama ne ya ce a yi, amma bai yi saboda Allah ba, shi ma ba zai samu lada ba. Idan kun gane, abu guda biyu ne. Idan mutum ya wani aikin da ba Allah ne ya ce ba, ba manzan Allah sama ne ya ce ba, ba za a ba shi lada ba ko da yana da kyakkyawan niyya. Idan wani ya ƙirƙiro wani aiki, shi kuma ya gani ya sha'awa ya aikata shi, ba Allah ne ya ce a yi ba, ba manzan Allah sama ne ya ce a yi ba, ko da ya yi da kyakkyawan niyya ba zai samu lada ba. Na ukunsu shine idan ya tabbata aikin Allah ne ya ce a yi, ya tabbata manzan Allah sama ne ya ce a yi, amma da ya tashi bai yi saboda Allah ya gani ba, bai yi saboda Allah ba, ba zai samu lada ba. Saboda haka waɗannan abubuwa guda uku akan haka suke.
Ba a samun lada a cikin waɗannan abubuwa guda uku. Ba a samun lada akan aikin da ba Allah ne ya ce ba ko manzansa. Ba a samun lada akan aikin da wani ƙirƙiro, ba Allah ne ya sa a yi ba, ba manzansa ba. Ba a samun lada akan aikin da Allah ya ce a yi ko manzala sama ce a yi, amma ba a yi shi da ikhlasi ba, ba a nufi Allah da aikin ba, ba za a samu lada ba. Abu na biyu na sharaɗin karɓan aiki shine mutum ya samu ilimin yanda ake yinsa. Ba a yin aiki a cikin jahilci kuma a samu lada. Saboda mun sha ba da wannan misalin akan ko mutum ne sa ka aiki, idan baka iya aikin ba, ai ba zai karɓa ba, ballantana kuma Ubangiji subhanahu ta'ala. Duk aikin da za ka yi a baka lada, sai ya zama na cewa ka je ka koya. Al'ilmu qabla al'amal, sai ka je ka koya. Idan ka baka koya ba, kana yin sadaka, to ka kwana da sanin ba za ka samu lada ba, domin kai ma baka san abin da kake yi ba. Annabi sallallahu wasallama da ya zo sallah sai ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fito da shi. Ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake sallah. To baka je ka koyo yadda manzo Allah sama yake sallah ba, sai ka zo kai sallah ba irin tashi ba, ai ba za ka samu lada ba. Ai a gaban shi ma a cikin masallacinsa yana zaune, ai mutum ya shigo ya yi sallah na fila raka'a biyu, da ya zo ya gaida manzan Allah su sama, manzan Allah mai ce masa: "Je ka yi sallah, ba ka yi ba." Ba irin wannan ce annabi ya koyar ba. Saboda kar ka yi garajen fara aiki, ka fara da neman ilimi tukuna. Da yawa za ga mutum yana dukufa akan zikiri, akan salatin annabi su zama, akan istighfari, yana ta ibada, amma kash, a cikin jahilci yake, ba lada ko ɗaya, ba lada. Ka je a koya maka yadda ake yi tukunna, yadda mai shi yake so, ba yawa yadda kake so za ka yi ba. Ka haƙura ka je ka koya tukunna, sannan ka zo ka zauna. Abu na uku, an yakuna khalisan li wajhillahi. To shine maganar da ake nari yake nan, ya zamanto aikin Allah aka nufa.